بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan yabo ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga Sayyidina Rasulullahi, ina ƙara godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da ya sake karrama ni da ziyartar wannan gari mai albarka da haɗuwa da waɗannan fuskoki wanda suke cike da imani a wannan masallaci, wanda ba wannan ne karo na farko wajen ziyartarsa da kuma halartarsa da albarkantuwa da shi ba. Babu shakka, a irin halin da al'umma muke ciki a wannan zamani, daga mafi muhimmancin abin da ya wajaba malamai da masu wa'azi su tashi tsaye wajen jan hankalin al'umma da faɗakar da su irin al'amura masu ban takaici da suke faruwa a waɗannan kwanaki namu, musamman irin zalunci da kisa na rashin imani wanda ake wa 'yan uwanmu Falasɗinawa, musamman a zirin Gaza, a inda rundunar Yahudu ta taso al'ummar musulmi waɗanda ba su da kowa, ba su da komai daga Allah sai ma'aikin Allah, inda aka yi sama da ko a ce kusan kwana 50 ba abin da ake illa ruwan bama-bamai akan raunanan bayan Allah musulmi waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su taka ba, ba su zubar ba. Laifinsu ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Laifinsu irin zaluncin da aka share shekara 75 ana yi musu mamaya, ana zaluntarsu, ana cin zarafinsu, ana keta irlinsu, ana wasashe ƙasarsu. Laifin sun ce ba su lamunta ba, ba su yadda da wannan zalunci ba. Abin da ake ƙiyastawa a cikin waɗannan kwanaki da suka dabda kwana 50, an yi ruwan bam a zirin Gaza wanda bai gaza nauyin tan 40,000 ba, tan 40,000 na bam. Wanda masu bincike suna cewa wannan bama-baman da aka yi markarsu a kan musulmin Gaza daidai yake da aƙalla bam ɗin nukiliya guda uku, ga wanda ya san me ake kira bam na nukiliya, irin wanda aka jefa a Japan a ƙarshen yaƙin duniya na biyu a birnin Hiroshima da Nagasaki. Da haka Allah kaɗai shi ne ya san adadin musulmin da aka kai lahira, banda waɗanda aka nakasta. Akwai iyali iyali wanda za a samu tun da kan kaka zuwa kan uba zuwa kan 'ya'ya, jikoki, mata, gaba ɗaya an babbake su. Wannan iyalin gaba ɗaya babu sauran wanda ya rage a cikinsu. Allah kaɗai san adadinsu a zirin Gaza. To tarbiyya ce irin ta addinin Musulunci, koyarwa ce irin ta shugaban halitta Sayyidina Rasulullah yana cewa man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Duk musulmin da wani abu zai shafi 'yan uwansa musulmi, komai nisansu, ya ji wannan abu bai dame shi ba, bai shafe shi ba, Sayyidina Rasulullah ya ce wannan baya daga cikin musulmi. Da haka duk musulmin da zai ji abin da ake a birnin Gaza bai shafe shi ba, ba ruwansa, to ana yi masa albishi da cewa manzon Allah yana cewa baya daga cikin musulmi. Haka na daga irin sifofi na kirki na musulmin farko, wanda haka ake so mu musulmin ƙarshe mu tabbata a kai. Sai na Rasulullah yana cewa matsalul muminina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idza ishtaka minhu shay'un tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Maki Allah yana cewa misalin muminai na haƙiƙa, musulmi na haƙiƙa, a cikin ƙaunar da suke wa juna, a cikin jin ƙai da suke ga juna, a cikin tausayawa da suke wa juna, sai na Rasulullah ya ce kamar gangar jiki ne guda ɗaya. Wato gaba ɗayan mu musulmin nan da muke a faɗin duniya, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, kudancin duniya da arewacinta, sai na Rasulullah yana cewa jiki ne, gangar jiki ce guda ɗaya. Abin da ya ba idan abu ya taɓa musulmi a gabas, na yamma ya ji shi abin ya taɓa, na kudu ya ji shi aka taɓa, na arewa ya ji shi aka taɓa. Sai na Rasulullah ya ba mu misali da gangar jiki, yake cewa ai gangar jiki ne, daga ko'ina wata gaba ta samu matsala. Yanzu idan a yatsan ƙafarka aka rashin sa'a kai rauni, to raunin nan raɗaɗinsa da ciwonsa ba zai taƙaita a iya wannan yatsa naka ba, gaba ɗayan jikinka sai ya ɗauka. Zazzaɓi zai rufe ka, rashin lafiya zai same ka baki ɗaya. Don haka akwai amana a bisa wuyayen al'ummar musulmi a wannan zamani, mu tashi tsaye wajen taimaka waɗannan 'yan uwana musulmin Gaza da dukkan abin da Allah huwace mana wanda za mu iya taimaka musu, wanda mu daga nan Najeriya babban abin da za mu iya taimaka musu da shi shine addu'a. Kuma addu'an nan ba a bar renawa ba ce. A dukkan guraren haɗuwarmu, a masallatai ne, guraren suna, guraren ɗaurin aure, wajen jana'iza, wajen zaman makoki, a duk inda musulmi zai haɗu da ɗan uwansa musulmi, a makarantunmu ne, makarantun islamiyya, makarantun allo, makarantun sakandare, kwalejojinmu, jami'o'inmu, inda duk al'umma za su haɗu, to kar a watse ba a fuskantar da addu'a ta musamman ga waɗannan 'yan uwa namu mazlumai da Yahudu rundunar take dandake su, take gwada musu irin wannan azaba wanda a tarihin duniya ba a taɓa ganin abu na rashin imani na ƙasa irin wannan ba. Amma alhamdulillah, abin da zan cika waɗannan kalmomi nawa, manyan masana Allah suna faɗa, suna cewa rubba ni'imatin fi tayyi niqmatin. Ubangiji a irin ƙasaitarsa da gwanintarsa, sau da dama Ubangiji zai ƙunso maka wata gagarumar ni'ima, amma sai ya lulluɓe ta da abin da a zahirinsa azaba ne. Amma in aka buɗe wannan abin da ya lulluɓe na azabar, abin da za a tarar ni'ima ce gagaruma. To hatta a wannan musibar da ta same mu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya akan irin wannan kisan kiyashi da ake wa 'yan uwanmu a Gaza, amma akwai gagaruman ni'ima da Allah ya kunshe mana a ciki, wacce ita ce karkaɗa wannan tuta ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. A yau, a sanadiyar irin ta'asar da Yahudawa suke musulmin Gaza, Allah kaɗai ya san adadin kafiran da suka karɓi kalmar shahada, suka yi ashhadu an la ilaha illallah Wa anna Muhammadan Rasulullahi. Wasu daga ciki, magana ake ba ta ɗaruruwan mutane ba, ta gwammai ba, zancen dubunnai ake yau a Amerika, saboda ganin abin da ake wa mutanen Gaza, kuma saboda jin irin abin da yake fitowa daga bakunan musulmin Gaza. Mutum ne zai fito shi shi kaɗai ya tsira a gidansa, an kashe ubansa, an kashe uwarsa, an kashe matarsa, an kashe 'ya'yansa, amma zai fito yana alhamdulillahi, zai fito yana alhamdulillahi, yana cewa Ubangiji, mun karɓi hukuncinka, mun yadda da ƙaddararka, mun miƙa wuya gare ka. Wannan abin ana yaɗa shi duniya gaba ɗaya tana kallon abin da ake. Wannan imanin da Allah ya keɓanci mutanen Gaza da shi ya girgiza duniya baki ɗayanta. Da haka a yau a Amerika, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suke mulhidai, waɗanda addinin ma gaba ɗaya ba su yarda da shi ba, su yarda akwai Allah ba a da. Amma ganin abin da ya faru a Gaza da jin irin kalmar da take fitowa daga bakunan mutanen Gaza, wannan ta girgiza su. Allah ya nufe su da arziki, Allah ya ratsa hasken imani a zukatansu. Mulhidin da ya imani a yau a Amerika saboda abin da ya faru na wannan bala'i na Gaza, Allah kaɗai ya san adadinsa. Mulhidin da ya imani da Allah a ƙasashen Turai a saboda wannan musiba ta musulmin Gaza, Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu scientist ne, wasu wato masu ma kiɗe-kiɗe ne, masu raye-raye ne, waɗansu fajirai ne, fasikai ne, amma wannan abin da yake faruwa a Gaza ba sai mumini kurin ba, duk ɗan adam in dai ba dabba Allah ya shi ba, ya ga abin da ake wa musulman Gaza, sai ransa ya girgiza, sai zuciyarsa ta risina. To wallahi wannan abin da ake a yau a duniya, ga masu bibiyar abin da ke faruwa na yau da kullum a duniya, kai in ka kalli ƙasashen Turai, ka kalli Amerika, wato sai ka ce waɗanda ba musulmi ba ma sun fi mu, mu al'ummar musulmi, kishin musulmin Gaza. Sun fi mu damuwa da irin wannan rashin imani da wannan zalunci da ake gwadawa musulmin Gaza. Irin zanga-zangar da aka yi a birnin London a kwanakin baya, abin da masu bayani suke faɗa, 'yan jarida suna cewa a tarihin ƙasar Ingila, tun da Ingila take, ba a taɓa yin wata zanga-zanga a ƙasar Ingila wacce ta haɗa miliyoyin al'ummar Ingila kamar wannan zanga-zanga ba. Gaba ɗayan birnin London mamayewa, duk inda kake gani mutane ne kamar ƙasa. Me ya fito da su kurin? Ba su yadda da zaluncin da ake wa Gaza ba, ba su yadda da zaluncin da ake wa musulman Gaza ba. A kawo ƙarshen wannan zalunci. Da aka gashi hatta kundin inda ake ɗaurewa Yahudin gindi akan wannan kafirci, hedkwatar kafircin ta duniya baki ɗaya, Amerika, hatta nan ɗin yanzu ba girma ba arziki, shugaban Amerika ya soma yo ribas. Bayan a da shi ne a sahun gaba yana ce ai dole sai sun ɗau fansa, dole sai sun ɗau fansa. To sun ɗau fansa, me aka yi musu? Mamaya suke. Mutumin da ya shiga gidan da ba nasa ba, ya kori mai gida, a lokacin da mai gida ya zo yake ƙoƙarin ya fidda shi daga gidansa, sai a ce wannan ɓarawo da ya shige masa gida yana da haƙƙin ya kare kansa? Wani haƙƙi ɓarawo yake da shi? Wani haƙƙi ɗan fashi yake da shi? To matsayin Yahudawa kenan. To don haka a taƙaicen taƙaicewa, ina kira musamman bayan na yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya, ina kira ga ɗaukacin malaman wannan al'umma na wannan zamani. Akwai amana mai kaurin gaske a bisa dukkan wani malami da yake raye a wannan lokaci. Zamanin da muke ciki a yau, amanar take wuyayen malamai ta fi ƙarfin mu dinga buɗo Alƙur'ani, mu dinga buɗo tafsiran Alƙur'ani, mu dinga shiga cikin tekun sunnar Manzon Allah da sharhohin littafan sunna ta Sayyidina Rasulullahi, littafan fiqhu. A yau duk malamin da yake raye a wannan zamani, daga babbar amana da take a wuyansa, dole ma ya tsaya ma zamanin da kake cikin, ka tsaya ma ka san wani zamani kake ciki. Dole malamai su dinga bibiyar me yake faruwa a wannan zamanin, saboda ni ba na raba ɗaya biyu. Abubuwan nan da suke faruwa a wannan zamanin namu su ne abubuwan ƙarshen zamani da Sayyidina Rasulullahi tuni ya dinga bayar da labari Za su faru in duniya ta zo ƙarshe, ta kusa ƙarewa, irin yaƙin da za a tsakanin rundunar Dujal da rundunar Mahadi. Ni a itiƙadina da fahimtata da kuma abin da na gamsu da shi, waɗannan yaƙe-yaƙen da ake a Falasɗinu, wato tabbas suna da cikin waɗannan yaƙe-yaƙe wanda Sayyidina Rasulullahi ya labarta mana za a yi tsakanin Dujal da kuma rundunar Mahadi. To Allah ya tabbatar diga digenmu akan doron as-siratal mustaqima. Allah ya sanya mu da cikin rundunar Mahadi. Allah ya kiyashe mu zamiya da fadawa cikin rundunar Dujal masu taimakon Yahudawa. Da fatan haka nake roƙon Allah ka kawo ƴan uwan musulmin Gaza ɗauki, Allah ka kai musu agaji, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su galaba, Allah ka ɗaukar mana fansa akan waɗannan Yahudawa da dukkan wanda yake goyon bayan Yahudawa. Da fatan haka nake roƙon Allah ya amintar da wannan ƙasa tamu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wani arziki, ya kuma yi wa jagororin mu jan gora zuwa gaskiya da riƙon amana da adalci da jin an talakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai wata bayani da.